Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Barkanmu da kasancewa tare da ku a ranar Hausa ta duniya Hausawa. Kun sani cewa Hausa ce yarenmu, yaren da muka fi iyawa kuma muke amfani da shi fiye da kowanne harshe wurin isar da saƙonninmu, sadarwa a tsakanin junanmu. Shin ko kun san cewa shi ma wannan yaren ya ginu ne ta hanyar aro wasu kalmomi daga wasu harsuna mabambanta na duniya? Ku biyo ni sannu a hankali zan kawo muku wasu daga cikin kalmomin da Malam Bahaushe ya aro daga Larabci da Turanci. Bari mu fara da ɓangaren Larabci, ga wasu kalmomin Hausa da aka aro su daga harshen Larabci. Za mu fara da faɗan yadda ake faɗar su da Larabci, sai mu fassara muku da Hausa, don ku ji yadda aka yi kalmomin suka zama ararru. Kuma waɗannan kalmomi da zan kawo galibi an ciro su ne daga addini, hikima, ma'amala, shari'a da sauransu. Da Larabci, Alƙur'ani, Alƙur'ani Hausa. As-salat, sallah Hausa. Az-zakat, zakka Hausa. Al-akhira, lahira Hausa. Malaku, mala'ika Hausa. Ilm, ilimi Hausa. Kalima, kalma Hausa. Hikma, hikima da Hausa. Tarikh, tarihi da Hausa. Allau, allo da Hausa. Khutba, huɗuba da Hausa. Nasiha, nasiha da Hausa. Amanatu, amana da Hausa. Mashura, shawara da Hausa. Ad-duniya, duniya da Hausa. Iƙrar, iƙirari da Hausa. Saut, sauti da Hausa. Ijaba, ijaba da Hausa. Bancin ɓangaren Larabci, akwai kuma wasu kalmomi da Malam Bahaushe ya aro su daga Turanci. Ga wasu 'yan ƙananu daga ciki: mota, ofis, fensir, tebur, bokiti, suga, coci, firji, kwamfuta da glass. Waɗannan da ire-irensu suna kaɗan daga cikin kalmomin da Malam Bahaushe ya aro su daga Turanci. Idan kuna buƙata za mu bincika muku wasu yarukan mu gani ko za mu samu wasu ararrun kalmomi da Malam Bahaushe ya aro su daga can. Barka da ranar Hausa ta duniya. Daga nan Aminci Novels TV.